Malama ce cikarkiya, sai ta yi aiki da iliminta. Gashi har yanzu ana faɗar ta wannan in mace ta koyi da wannan, dan Allah wani irin alaƙa za a samu da mijinta da ita? Mijinta ya nemo mace ya zo ya gaya mata, ta ɗaga hankali sai ya auren ta taima hidima. A yanzu ai kawai za a ce ya aljanna ce wannan. Abin da za a faɗa kenan. Maimakon yana zuwa ya faɗa mata fa, farko abin da za ta fara yi, ta rinka dukan buta da kafa gau, wai da shi take. Haka suke yi, wallahi haka suke yi. Wai ai in ce wannan to fa ya sani fa ta fara dukan buta, to ya za a yi? Kaga batun ma ya ce zai nemo wata ma bai taso ba. Bare har i samu damar makin ma da za su zauna su yi hira da ita igiya mata. Wallahi shi sa mata suke cewa da maza munafukai, ko ba haka bane? Ka zo ka gaya mata sunna ce ta manzo Allah, ta gigice, ta ɗimoce, ta fita daga hankalinta, ta tafi gidansu ba tambaye ka ba, ta je nan ta buga can, ta buga can, dole sai ta hana ka auren. Waye ce ta wannan? Ta wace hanya? Ta je nan ta kai kuɗi, wallahi aure zai wulakanci, zai mun kora ta za a yi kaza kaza. Ba fa haka bane karatun nata. Kuma ƙarshe a zuwa abin ƙarshe ma ta zo ta fita. Shi sa aure ike ta mutuwa, ike ta mutuwa, kuma su sun kasa ganewa. Wanda duk irin waɗannan abubuwan, wallahi abin da ike damar rayuwar mu kenan. Kuma tilas dole dama in aka saki sunnar manzo Allah sai an dakanta ake samun dacewa. Da za mu dawo a seto a kai, to wallahi komai zai tafi yadda ake bukata. To saboda dare, an ce za a yi tarihi na Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dawuda ibn Harana alaihi salatu wasalam. To a taƙaice maganar tana da tsawo, tana da faɗi, kuma ina hararo hanyar. Allah ya gafarta mala. To saboda ko da ɗan kaɗan ne sai mu ɗauki ɗaiɗaiku, ba zai ai gaba ɗaya ba. Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam shine mahaifin Annabi Sulaimana. Annabi Dawuda sunan mahaifinsa Harana. Akwai wani ana ce mai Shamwilu, annabi ne, Annabi Shamwilu alaihi salatu wasalam, annabin Allah ne cikakke, ina da dogon tarihi. Shine annabi kafin Annabi Dawuda kenan, kafin Annabi Sulaimana. Shi Annabi Shamwilu alaihi salatu wasalam ina matsayin annabi. Akwai wanda ake ce ma Ɗaluta, akwai Jaluta, akwai Dawuda. Wa'annan mutanen gari gaba ɗaya suka zarka ce, ya Shamwilu, kai annabin Allah ne mursali, ka nemo mana sarki ka dasa mana shi a garin nan. Sai ce ai ba ni ke sa sarauta ba, Allah shi ike ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace ga wanda ya ga dama. Suka ce to gaya Allah ya sa mana sarki. Ɗaluta ɗan garuwa ne, garuwa ike siyarwa irin a sa a kafaɗan nan, to su a jaki suke yawo. I ɗau ruwa i kai nan, i kai nan. Shi Ɗaluta ɗin nan wanda Allah ima maganarsa a cikin Alkur'ani ɗan garuwa ne, yana sai da ruwa. To sai ga Jibrilu ya zo gun Annabi Shamwilu. Allah ya ce wannan sandar ta Annabi Musa ce alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a ɗauko ta a ɗakin da take a ka a danƙa ma ita. Mutanen ka sun ce a sa musu sarki. Allah ya ce wannan i daidai da sandan nan a tsawo duk garin nan kowaye shine sarkinsu. Wani akwati zai zo daga waje kaza, za a samu rawanin Annabi Musa da takalmin Annabi Haruna a ciki, zai zo hannun wajen shi wannan sarkin shi zai ɗebe su. Annabi Shamilu tara mutane ya sanar. To akwai Ɗaluta, akwai Jaluta. Jaluta shine attajirin garin mai takama da yara da kuɗi, yana ganin dole ma a sa shi sarauta ko ba za a yi sarauta ba. To kuma ga sanda an kawo, ba a ce wani bane, amma wanda i daidai daga sandan nan daga Allah take shine sarkin. Ɗaluta yana kai ruwa, jakinsa ya ɓata, sai ya zo tara alƙaryar ta cika, wannan izo sandar ta fi shi ko ya fita. Jaluta iwo shiga, mutum 30,000 ya sako a bayansa. Yana zuwa ga Annabi Shamuilu, tun daga nesa ya hango hayaƙi da ƙura tana ta ice, waye wannan? Aka ce ai Jaluta kenan. Sai shi ne ice eh. Izo ya tsaya ce ina Annabi Shamuilu? Ice gani. Ice to na yadda kai annabi, na yadda Allah ɗaya ne. Ce to Allah Ya ce wannan ya daidai da sandan nan shine sarki. Jaluta ije igwada kansa da sandar sai ta fi shi. Yi koma gida idawo a gwada sau biyu, ce ko ma sau 10 za ka gwada, ba dai Allah ne ba da sandar ba, wannan iga dama shi zai mulki. Da izo sai ya fi sandar tsawo, mai ijeyo mai ijeyo da ta bi sai ya fita. Kaga bai dace ba kenan. Wannan ɗan garuwa ya zo, shi ya koma go ɗaya ka ya jingina da garu. Mutane kai ne ka je man, sai ya ce a ni ɗan garu aka ce ka je mana. Ibi layi, ina bin layi tana zuwa kansa, wannan ya harare shi ya tsartar da yau, wannan ya kallace shi haka, ana kara sanda ta daidai da shi, shi ɗan garuwan nan. Wa yake ba da mulki? Allah ne. To ya bashi. Ai sai aka gaya Jaluta, aka ce ai Ɗaluta ɗin nan ɗan garuwan nan shi ne sarki. Ce a ku je gaya annabin ya canja ko mai ridda gaba ɗayan mu. Akan wannan suka yi ridda. Ai aka zo aka gaya Shawul, ce to ai ba ni na bashi ba, Allah ne ya bashi. Sai dai in Allah yake gaya kuma shi yana jin sa. Ai aka da aka ce ya Jaluta, an gaya annabi Shamuel ya ce ai ba shi ike ba da mulki ba, Allah ne. Ice to ku je ku gaya ma, ya gaya Allah ya ƙwace ya ajiye mulki inda ya fi dacewa. Wai Allah za a gaya wannan, shi Allah ya ajiye mulki inda bai dace ba kenan. Kaga yayi ne tun daga nan yayi ridda, dan ya gaya Allah bakan magana. Ana zuwa Shamuel yana zaune aka gaya magana, bai san da fuskarsa ta kife kasa ba. Sannan ya rinka tsarkake sunan Allah, ya ce Allah ba ni bane. Jibril zai taɓa kafaɗarsa, ya Shamuilu, Allah ya ce wani fa baya laifi ya ɗora wani, wannan i laifin shi ne da laifinsa. Har yanzu shi sa manzo Allah ya ce, Allah ya ce ɗa ba zai laifi ba a ɗora uba, uba ba zai laifi ba a kama ɗansa. A'a, shi Allah ba haka yake ba. In kai kawai akan ka laifinka yake. Ƙarshe aka zo aka yi taro, annabi Shamuilu aka tare akwatu, izo da wannan rawani, aka ɗebo wannan kayayyaki, aka zo aka danka hannun wannan ɗan garuwa, gashi da tarihin kayan annaba, duk duniya ba mai wannan sai annabi, sai wannan Ɗaluta ɗin. Jaluta sai aiko da takarda yana ƙalubalantar wannan mulki, kuma zai zo iyaƙi annabin, iyaƙi Ɗaluta ɗin. Ɗaluta akwai wani ana ce masa Harana, ai ana ce masa wato wannan shine mahaifin Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam. Sai suka yi taro suka ce a gidansa akwai matasa sun fi guda 40, ya kamata a je gunsa. Aka tashi aka zo gun Harana, aka ce matasan yara muke buƙata naka, za ka taimaka mana da su. Jaluta zai zo iyaƙi Ɗaluta, to tun da zai yaƙe shi annabin nan kuma shi ya dasa wannan abu, to da shi za a yi yaƙi. Kamar inda na ce magana ce tana da tsawo. Annabi Dawuda ina matashi, yana cikin wa'annan matasa, yana daji yana kiwon dabbobi. Harana ya ce to duk yaran sun tafi kiwo, aka tattaro wanda suke nan, sai ga Jibril ya zo. Ya sunan wannan? Ya Shawuli. Ya ce a wannan Dawuda kenan. Ya ce to a nemo shi, Allah ya ce a nemo shi, zai kashe wannan Jaluta. Ina yaro matashi ba annabi ba. Sai shi Shamuilu izo ya samu Harana, ice a yanka akwai Dawuda? Ice eh, matashi ne yana gun kiwo. Ce to da za mu je gunsa da na gani. Ce zo mu je. Suka gangaro daji, aka samu Dawuda ya dafa sanda ya haka ya dafe kanta yana tsaye. Suka gangaro, ce Dawuda, wannan annabin yana so ya magana da kai. Ina zuwa ya ce to ina buƙata za ka je gun yaƙin nan, domin Ubangiji na ya zo da sunanka, na zo na tambayi mahaifinka ya ce kai ne. Sai ce eh, gaskiya ne. To da kai za a tafi. Ce to ba laifi. Suna tafiya, Annabi Dawuda wani dutse fari tas an rubuta Dawuda ya kashe Jaluta a jikinsa. I gangaro sai daki dunduniyar Annabi Dawuda, ina yawa sai ga dutsen ya faɗi, sai ga rubutu a jiki, sai ya ɗauka, sai ya buɗe jakarsa ta kiwo, sai saka a ciki. Suna tafiya, suna tafiya, aka zo sai ce to Ɗaluta, me za ka yi alkawari ga Dawuda in yi ma aiki? Sai ce zan ba shi ‘yata, kuma zan iya raba mulkin ma biyu, in ba shi rabi in riƙe min wani gun. Za ka yi? Ice e. To rubuta. Sai rubuta. Aka zo aka fita yaƙi don mu datse abin. To wannan yaƙi da aka zo, Shi wannan kafiri suna da yawa. Allah ya saukar da kamin fi'atin ike gaya manzon Allah a kansa ai ta sauka. Allah ya ɗauko labarin yawansu da kaɗan ɗin wa'annan da inda Allah isa wa'annan kaɗan ɗin suka yi wa'annan masu yawan fata-fata. Wallahi da aka fara yaƙin, Annabi Dawuda an tsince shi a can, sai a gan shi a nan, sai a gan shi a tsakiya, sai a gan shi a baya. Wannan dutsen sai ya fita daga cikin jakarsa, sai ya hau kan bishiya haka, sai ji an ce ya Dawuda, sai ya kalli bishiyar kawai, sai dutsen ya faɗo masa. Yana faɗowa sai ya ɗauke shi. Sai Jibrilu zo a siga ta mutum irinsa. Allah ya ce kai tsalle akan dutsen nan da kake kusa da shi, ka hau kansa kai tsalle, ka cilla wannan dutsen wancan na tsakiyar Jaluta, kai za ka kashe shi. Haka aka yi, tsalle kuwa kan ya zo ƙasa sai ya cilla dutsen, ya tafi, ina tafiya, ina tafiya, sai kat a nan ɗin Jaluta ya fasa ta baya, ya gaba idagun Annabi Dawuda zar. Annabi Dawuda ya ɗauke ya sa shi a cikin jaka, ya kashe shi a nan. To me yanke aka mallaka masa sarauta shiwa Ɗaluta. Da aka zo aka zauna aka samu shekara ɗaya, Shamuli sa aka kirawo Ɗaluta, ya ce to ga Dawuda, ka yi masa alkawarin za ka ba shi ‘yarka, ka ba shi mulki. Sai ce eh annabin Allah, za dai a ba shi ya, amma mulki ba zai yi ba. To don mu datse abin, tafiyar tana da tsawo, mu datse wannan tarihi, aƙalla zai awa ɗaya kan mu je ƙarshensa. Da yanda ike zuba Dawuda guba ice abinci wannan Ɗalutan akan mulkin nan, sai ka bi tarihin zaka ji irin butulcin shi kuma da ya ƙarshe. Ba abin da biyo Annabi Dawuda ba. Yassa ce ma da yawa da aka mu datso sama, da aka zo aka yi taro aka ɗaura auren, shi Dawuda i mallaki matar. Sai Ɗaluta i shirya taro, i shirya walima, sai sa aka gayyato kowa. Dawuda ya zo, sai ya ce da waziransa a ɗauko guban nan a zuba abinci. Aka zuba a cikin abinci, ya hana kowa i taɓa, i zama kamar nasa ne shi sarkin. Ya kwano guda biyu, ɗaya da dafi, ɗaya babu. Sai ce na sihiri, wato siriki na, ice gani ce yaka. Aka matso da ya ɗauki kambi ya ɗora akan Annabi Dawuda, ya ɗauki abincin gabansa ya tura Annabi Dawuda. Kowa yana cewa kai, ina son wannan sirikin nasa, kaza kaza kaza, ashe so ike kashe wannan sirikin nasa. Sai ga yar tasa ta zo, tana zuwa sai ta ɗauke abincin gaban Annabi Dawuda, za ta ci, ce ke karki ci abincin nan, karki ci. Ta ce a baba shi ci wannan, ya ce a karki ci wannan abin, ya san dafin da izuba a ciki. Ta ɗauka ta kai baki, sai tankwaɓe hannunta. Sai ta ce to baba, dama an ce din dafi ka zuba, shi isa ni na so in ci in mutu, shi i zauna a duniya. An gayan duk labarin irin abubuwan da ya maka, haba baba, wannan ima wannan kaza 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 da sauransu. I kiran ta gude, i mata kashedi, i sake mata kashedi. Annabi Dawuda aka sake haɗa ma wani abinci, ya kuma kinci. Da dare yayi, aka ba shi ɗakin da zai kwanta. Shi Annabi Dawuda kenan. Yana bacci, sarkin nan sai fito ta ɗaya ƙofar. Annabi Dawuda ina kallonsa, sai isauka, sai ya shirya kaya, ya ɗan mutum mutumi, ya rufe shi kamar shi ne Annabi Dawuda. Sannan ya ɗauki wani ruwa isa a tsakiyar wannan sarkin, ita isa rufe iyaran ake gani ɗinsa. In lallaɓo da takobin nan isa mutumin kayan nan, Annabi Dawuda yana guɗe yana kallonsa, ya zata Annabi Dawuda ne. Ido da tsakiyar cikinsa zai kake buro, ya kashe wutar gidan, sai iji ruwa sha ta ƙasa, sai ya tsalle koma wai cikin Annabi Dawuda ne. Nan ko Annabi Dawuda ina laɓai na kallon ita fi ɗaki ya kwanta, yana so in safiya ta yi a je ɗakin Annabi Dawuda a tare ya mutu, ice waye kashe shi. Yana ɗaki a kwance ga askarawa. Annabi Dawuda i ƙetare su, yi tsallake su, ije ya samu yana bacci, i juya hannunsa ya ɗaure, ya ɗau takobin ya ɗora a wuyansa, i fitar ga inda yake, ya nuna mace inda shi ke son kashe shi, wallahi da tuni ya kashe shi. Sai da ifarka kawai ji shi a ɗaɗɗaure, yi haka yi haka, hankalinsa ya sai ga takobi a jikinsa, dama ya kashe wuta ta gidan. Yi ƙara, wazirai suka fito a kwance, ice ku kuna garin yaya, waye zo wannan aikin? Wai matsara ne fa, amma aka tsallake su aka zo aka yi wani aiki. Safiya ta ce ya dawo da ya ce na'am.
Ya aka yi ne jiya? Sai ce abun nan da aka yi dai shi aka yi kawai. To shi ya sani, shi ma ya sani. To don mu datse abin da ya kamar inda na ce yana da tsawo zuwa inda suke haɗuwa a daji. Ƙarshe dai shi Ɗaluta sai da a ƙarshe ine mu Allah i gafarta masa. Mala'ika ya zo ce ma Allah ba zai gafarta maka ba, sai ka fita yaƙi kai da 'ya'yanka, a kashe ku ga baki ɗaya, a kashe ka kai ma, sannan Allah zai gafarta maka. In ba haka ba, Allah ya rantse da zatinsa, ba shi ba kai, ba kai ba shi. Kana ɗan garuwa, Allah ya ɗaga ka, ya azurta ka, aka ƙice kuma sai an yi kuma aka yi. Wannan ya ma wannan abun kuma shi kake buƙata kashi. Shi yasa manzo Allah ce mulki guba ne a cikinsa. Duk inda kake da mutum, in da yana mulki kake so ka ƙwace, to wallahi a ransa ya kashe ka, shine kwanciyarsa zaman lafiya. Shi yasa ba a samun zaman lafiya. To haka yayi kuwa, aka kashe 'ya'yansa bayan 'ya'yansa, aka kashe su gaba ɗaya. Izo gun Annabi Dawuda ice, kaji kaji abin da aka ci. Ice to ni ban zata za ka yi haka ba. Wannan in Allah ya ma abu so yake ka gode masa ya ƙara maka, amma da yi maka abu mai kan gode masa sai kuma ka butulce masa. Sai ce ko ba mai cewa da Allah komai, abun nan da ice ka san dai Allah ba a sa shi ba a hana shi, in yi abu daidai ne. Ka je ka mutu ɗin a gun yaƙi. Haka ije aka daddatsa shi a gun yaƙi a kashe shi. Sannan Shamuli ice to wannan fa Allah ya karɓe shi domin ya aikata abin da Allah ya ce masa. Shine ƙarshen rayuwarsa. Annabi Dawuda ya yi aure. Akwai wasu muci to mu datse Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. To ai tarihin gida biyar ika ne, wancan ya yi reshe, wannan ya reshe, wannan ya reshe, wancan ma ya reshe. Duk wanda ka ce za ka ɗauka sai ka ɗan buɗa shi kaɗan. Kuma na san 10 ta yi, ko dama 10 aka ce zuwa da kwata. To ka ji ma da kwata ta yi, saboda hanya nake ji. Annabi Suleimana ɗan Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam, shi ma to ina ganin ko haka za mu haƙura, saboda ina hango abubuwan, saboda mu hanyar muke ji ne. To ai minti 10, to shi kenan. Annabi Suleimana alaihi salatu wasalam, an gane, mu ɗauka ya zama annabi. Wata rana in so ake sai a ce a yi tarihi tun da kan Annabi Dawuda har izuwa fatin Annabi Suleimana. To kaga sai a yi shi baki ɗayansa ko? Ina ganin zai fi. Annabi Suleimana ya zama annabi, kafin Allah ya aiko shi yana tare da mahaifinsa ne. An sani idan mahaifinsa zai shari'a, ba zai shari'a ba sai ya kira Annabi Suleimana, sai ce Suleimana zo ka zauna nan, sai zo zauna. Tun yana yaro Allah ba shi kaifin basira. Shi sa akwai wani abu da ake ce masa lubbar zakar da kusbara. Kowa na ayan san shi ko? Lubbar zakar da kusbara suna sa kaifin basira. Su Annabi Suleimana ike lasa. Lubbar zakar kamar karo ike, in kaya ka sai ka mutsu ₦50 ka je Islamic chemist za a ɗauko a baka. Ana so ɗalibin karatu mai son kaifin basira isiye shi irin gutsira yana tsotsarsa. Shi da kuzbara ɗin can, kuzbara ɗin nan kamar ƙwaya gero ike, shi kuma gero dai mun san gero ai, kamar ƙwayan gero ike. To da yake mu ba mu su a nan, na Larabawa ne, amma yanzu da yake zamani ya zo da ana shigowa da su. Misali Annabi Sulaimana ko a zaune yake gaban mahaifinsa ina lasan wannan lubbar zakar ɗin haka ina shansa a bakinsa. To nan sai aka kawo shari'a gaban Annabi Suleiman, ai gaban Annabi Dawuda. Sai Annabi Dawuda ya shiga ciki. Annabi Sulaimana sai ya naɗo mutane ce kai ni ne Annabi Dawuda, ku biyo bayana. Sai a biyo bayansa. Annabi Dawuda nan sai ya kalle shi, izo i zauna kan fada ina cewa to ni ne Annabi Sulaimana, a zo a kawo ƙara. Sai Dawuda ya leko ce kai ku tashi, ku tashi. Suka tashi, sai aka sai ya tashi daga nan kenan. Annabi Dawuda ina zaune, sai wata mace ta kawo ƙarar wani mutum ya riƙe mata raƙumai, aka ce shanu ne. Sai ce a je a zo da ita. Aka je aka to da matar da aka to da wannan da ya riƙe mata raƙumin. Annabi Dawuda ya ce kai wannan matar ta ka ƙarar ta ka riƙe mata raƙumai ko shanu. Sai ce ya dawo da ƙarya take yi, Wannan matar zina take da kannukan gidanta, ka ganta nan mazinaciya ce da kannukanta. Kannuka eh, kana da shaidu? Ce eh akwai. To shikenan, je ka su. To ashe matar alƙaryar da take ciki alƙalai huɗu ne, kowane alƙali da Dawuda ya sa ta je gunsu akan ya karɓo mata haƙƙinta, sai kowanne ya ce sai ya santa ya mace, sai ta bar wannan ta je gun wannan. A ƙarshe ta ce kai ba ta je gun mai ɗungurin gun, shi ne Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam. To ta zo gunsa, sai wannan mutum sai ya buɗe baki sai ya ce ga abin da take. Zuwa haɗa kai da wasu mutane guda huɗu, aka zo gaban Annabi Dawuda, kai kun ga tana zina da kannukanta. Suka ce ya Dawuda, ai wannan abu haka yake. Sai ce ki je ranar Juma'a na yanke muku hukuncin kisa za a yi miki, ku tashi ku tafi. Suna tafiya, Annabi Sulaiman ina zaune, da aka tashi daga fada sai ya tattaro abokansa ya ce kai ku zo, ni ne Annabi Dawuda. Shi Annabi Sulaiman kenan. Annabi Dawuda ya leko zai tashi, sai ya tsaya iga me zai yi. Sai ce kai kai ne mace, ya mai da abokinsa mace kenan, wai zai canza shari'ar wannan mahaifin nasa. Ice kai kai mace ne. Ice to kana da kannuka, kai ke wannan matar kina bin wannan raƙumai, ku kuma ku huɗu ku ne shaidun wannan, ke ki ka ƙara gona. Ta wata ka ƙara ya Dawuda, shi da yana tsaye yana kallon me shi wannan ɗanasa zai yi. Sai kawo ta kawo ƙara, ice me yake tafe da ke? Ta ce wannan nake bi raƙumai kuma ya hana ni. A kamo shi, aka je aka kira wannan, kai ta ce tana bin ka raƙumai, ya dawo da wannan zina take da kannukanta, kana da shaidu? Eh, kira su. Sai kira wa'annan mutane guda huɗu, sai ce to ya aka ku? Eh, mun ganta tana zina da su. Sai ce kun tabbatar kun gani? In ba ku gani ba, in na kama ku da laifi kun sani. Ya dawo da mun gani. Ce to duk ku koma. A kira ɗaya, aka zo da ɗaya, kai ka ganta? Eh. Kannukan guda nawa ne? Sai ce guda bakwai ne. Kaga an za a samu saɓani kenan. Guda bakwai ne? Eh, to shi kenan. Kala ɗaya ne ko daban-daban ne? A ya dawo da ai guda uku jajaye ne, guda huɗu kuma farare ne. Sai ce to koma nan, ke kina ji ko? Ta ce eh. Annabi Dawuda yana tsaye, sai ce a kira ɗayan, i shigo, kai ka ce tana zina da kannukanta? Eh ya dawo da ba zan ma ƙarya ba. Guda nawa ne? Ce ai guda huɗu ne. Ce kai ka ji ko? Ka ji ko? To ashe za a kaka. To a taƙaice duk suke saɓani. Sai ce ke mai isa da alƙalai da na naɗa a shashin duk ba su yi miki ba, sai kin zo gona. Sai ta ce dama duk ya gaya musu. Ta ce na je gunsu ba su yi min wani shari'a mai kyau ba, na rasa yadda zan, ƙarshe ma sai suke kula ni da wasu abubuwa. Sai ce kai, shari'a da wahala take, yanzu da ban wannan binciken ba sai in kuskure, ku je gobe ku dawo. Annabi Dawuda ya ce kai ku tashi ku fita. Sai ce a je a kira matan nan da sauri, a je a ɗauko ta a kurkuku a zo da ita, a kira shi wannan mutum, a kira shaidun nan. Annabi Dawuda ya zo ya ce Annabi Suleiman ya zo ya zauna, sai ga duk abokansa ne da shi. Sai ce Suleiman tattara abokan nan naku da kuka shari'an nan, je ku tafi gida ku je ku zauna. To ai ta za a kwafa a aiki da ita. To kaga kenan shi Annabi Sulaimana wallahi tun yana matashi Allah ya ba shari'a a kansa. Wallahi da Annabi Dawuda izo ya canja shari'ar yadda ɗan ya tsara masa ya bi, kuma haka ije itar da komai. Ikirawo ta, i tambaye ta, ta ce ai kaza kaza. Ice kai ka ce tana zina da kannuka. Ice ai Dauda mun gaya ma ga shaidu. Sai ce ku koma, kaga shi ma dan haka yi. Ce a kira ɗaya. Ice kai ka ce ka gani? Eh ya dawo da na gani. In fa na kama ka da laifi ka sani. Ice eh. To kannukan guda nawa ne? Guda nawa ne? Ya shiru ina ƙirga su a ransa kawai, kirgo ƙaryar da zai bakinsa itan kuɓe. Sai ce guda bakwai ne. Bakwai ne? Eh bakwai ne. Annabi Dawuda iji abin da wancan ɗan nasa ya tsara yaransa haka suka faɗa. Ice to ke kin ji, koma daga nan, kai ma ka ji? Eh. Ikira ɗan shi ma ɗayan ya saɓani, ɗayan shi ma ya saɓani. Sai ce yanzu ku haka za ku yi, ku tankaɗa ni a zo a yi shari'ar da ba haka ba.
To ina alƙalan da suke alƙali, ke don me baki kai gunsu ba? Ta ce ya dawo da bana so in gaya ma ne, na kai musu duk sun neme da lalata. Sai ce aje a kira su, aka kira su. Ice to tsakanina da ku shari'a sai ga Allah, kuma daga yau duk na sauke ku baki ɗaya. Ku da kukan shaidun nan na ɗaure ku shekara 5 5, kai kuma ka bata raƙuminta yanzu ka ji an ɗaure ka shekara 10. Ke kuma ki haƙuri, kurkun da aka sa ki aje a ɗauko raƙumi guda 40 a baki daraja kin kwana 3 a cikin kurkuku. Wa warware abin? Annabi Sulemana. To kamar inda na faɗa, ina da tarihi mai tsawo gaskiyar magana, da inda yake aurensa da wasu abubuwa da maganganu da yawa. Saboda haka idan Allah ya kai mu wani lokaci, idan shi ake so ya rage sati ɗaya, sai a ce shi za a yi tun da kan har zuwa ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Allah ya ƙara lafiya. To sai akwai tambaya guda uku, sai a yi a bada amsa, sai a abun nan yawa. Wannan ta farko ya ce mutum ne ba shi da lafiya kuma baya iya magana, sai aka rubuta masa kalmar aka ba shi ya sha ya mutu. To yaya kalmar shahada a gare shi? Ya rubuta masa ya sha, za ta yi aiki? Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya gafarta malam, gaskiya ne. To kullum abin da ake so a sani shine ita kalmar shahada wata aba ce wacce take guda biyu. Idan aka haska mai ita ma haka, aka rubuta ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, sai a yi masa haka, a zira mai ya kalle ta tunda baya magana, tunda da can ya santa kafin ta ɗauro ya shiga wannan halin. To idan ya faɗe ta a cikin zuciyarsa ta yi, za ta yi kwana ɗaya awa 24 ta nema aiki. In yi mutu a nan lokacin shahidi ne. Shi kuma na a rubuta mar a sha ba nasi ba ne, a rubuta mar isha ta zama temar aiki daidai da ifaɗe ta, an gane? To amma yin haka kuma bai samu saɓani ba, domin me? Duk abin da yake sunan Allah ne. Misali na sha faɗa, kamar bishiyar nan za ka ɗauke ta kai magani ta maka, in ka tabbatar da ita ma maganin, ka shirka da Allah. Panadol ka siya ka sha, shi ya ma maganin ciwon kai ko zazzaɓi, ka shirka da Allah. Haka annabi ce in ka ɗauki abinci ka ci ka ƙoshi, yunwa ta fita, ka tabbatar da abincin ne ya ma maganin yunwa, ba Allah ne ya cire yunwa ba, ka shirka da Allah. Wannan karatun shi ake so annabi ya magana, to ba akan abu ɗaya yake ba, ya shafi kowane abu. Saboda haka in aka rubuta ma ana ganin an yi hikima ne don ya mutu da ita a cikinsa, don Allah ya karɓe shi, to wannan yayi. Amma a rubuta ma wancan a haska mar ya faɗe ta a ransa tun da baya magana, ita tafi cancanta a nasi, an gane, fiye da a rubuta ma isha. Amma idan an rubuta mai ya sha kuma ba kuskure aka ba, sunan Allah ne, ba sunan wani bane, bare a ce an rubuta mai sunan wani gunki, a suna ne na Allah. Kuma annabi alaihi salatu wasalam da ya ce ƙur'ani magani ko wani abu, malaman duniya sun yarda da cewar ka ɓalli itace ka kaɗa a ruwa ka sha ya ma magani. Waye zo da wannan itacen? Alƙur'ani ne. Itacen ba shi ya maganin kansa da kansa ba, ƙur'ani ne ya zo da maganarsa, an gane ai. Saboda haka dan ka rubuta ka nemi tawassuli kenan, tawassuli da wannan duk abin da kai aiki da shi tawassuli ne. In riga ka sa ta kare ma tsiraici, ka tabbatar da Allah ne ma sutura ba rigar bace. Idan ka ɗauka rigar ce ta ma sutura ba Allah ba, ka yi shirka da Allah. Ka san shi tauhidi wani irin abu ne, sai ka yi zurfi a cikinsa, sai kai ta gano ashe abu kaza ma kaza ne, abu kaza kaza ne, da ni ban gane ba. Yanzu ba kwai bane wannan aka sa, in muka ɗauka shi ya haskaka ba Allah ne haskaka, mun shirka da Allah. Akwai mai asalin haske shine Allahu.